Muka fara da Amurka, inda Joe Biden ya kwashe fiye da rabin ƙarni a cikin siyasar ƙasar. A daren jiya ya amince da tikitin takarar shugabancin ƙasar a watan Nuwamba. Sai Rasha, likitoci da ke duba shugaban adawa Alexei Navalny sun ki ba da izinin kai shi asibitin ƙasar Jamus. Mai ɗakin sata ce wannan yunkuri ne na ɓoye cewar an saka mishi guba, wanda likitoci suka ce ba su samu wata hujja ba. Idan muka leƙa Belarus kuwa, a yau Juma'a jama'a suka yi wani gangami don nuna goyon bayansu ga sabbin mambobin ƙungiyar adawa, inda hukumomi suka zarge su da neman hamɓarar da gwamnati. A Mali kuwa, sojojin juyin juya hali da suka hamɓarar da mulki a ƙasar sun ki aminta da gudunmawar ƙasashen ƙetare, wanda a yanzu wakilan ƙasashen Afirka ke kan hanyar su ta zuwa ƙasar.